Da sun riga sun samu kayan uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatanan ba ta kare ba.
In bayyana muku da cewa waɗannan dai shagulgula na sallah a ƙasar Gobir ɗin za a ci gaba da gabatar da su har tsawon sati guda, kamar yadda al'adun ƙasar Gobir suka gada tun iyaye da kakanni.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kamar sauran jihohin ƙasar nan tamu, a nan jihar Tawa ma an gudanar da wannan sallar Idi, inda an ka samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya, sahun gaba gwamnan jihar Tawa Isa Musa, da duban dubata al'ummar musulmi maza da mata, yara da maiya da sun ka hito daga sassa daban-daban. Karhe 9 daidai aka tada sallah. Bayan rako'in guda biyu, liman ya yi huɗuba bisan zancen zamantakewa al'umma. Magabata ɗaya bayan ɗaya sun yi jawabai na mika saƙon gaisuwar barka da sallah na magabata na koli, sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da gwamnatin shi, inda sun kai kira da babban murya da cewa al'ummar jihar Tawa gaba ɗaya a ci gaba da yi ma ƙasa roƙon Allah saboda zaman lahiya da kwanciyar hankali su ƙara tabbata cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a samu damana mai albarka. Daga nan sai fadar ma'aikatar gwamnan jihar Tawa, inda hukumomi sun yi barka da sallah tare da roƙon juna gafara don zama tare. Gama jawabin gaisuwar barka da sallah na shugaban majalisar shawara na jihar Tawa, Sani na Birni.
Muna amfani da wannan damar kuka ba mu don saboda mu ma jama'a duka na ƙasar Nijar barkar sallah. Mun kirai mutane da duk lokacin da suka sallah da sun ƙare su roƙi Allah don saboda alheri ya sauko ƙasarmu ta Nijar. Ƙasarmu ta Nijar ta zamna lahiya.
Bayan nan magabata sun kai ziyarar ban girma ta barka da sallah gidan mai martaba sarkin Tawa Alhaji Ado Musa da mai daraja sarkin Hillani Alhaji Ahmadu Dai. Mu ƙara jaddada muku da cewa sallah dai a ko'ina an yi ta cikin kwanciyar hankali da tsanaki.
Ga mu dai Allah ya kamu ƙarshen wannan wata mai girma, wata Ramadana. Mun yi azumi kwana 29, yau mun zo ƙarshen wannan azumin, yau ranar sallah ce. So ina yi muku barka da sallah. Ina kuma fatan Allah Ubangiji mai kowa mai komi shi karɓi ibadodinmu. Kurakuran da mun kai cikin wannan watan Allah ya mu sanin su, Allah ya muna. Kuma ina jaddada gaisuwa ta ga shugabanninmu da sun ka ɗauki matakai cikin fanni iri-iri, matakan da sun ka ba mu dama mu yi azumin nan, mu azamci wannan watan a cikin natsuwa da cikin ganuwa.
Mun zo wajen Idi. Gwamnati ya yi ƙoƙari kwarai-kwarai da ya saka sojawa, polisai, jandarmomi ko ina cikin region kinga ta Tilaberi don kowa da kowa ya samu ya yi sallah cikin lumana. Muna godiya mataka da disposition kin da an ka ɗoka don mutane su samu su yi sallah wadda ya kamata.
Sako na farko wanda za ni gabatar da shi sako ne na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, da sunana kuma da sunan gwamnati gaba ɗaya muna aika saƙon barka da sallah a duka al'umma ta ƙasar Nijar kuma duka al'umma ta jihar Damagaram. Muna kira ga wannan malamai su ci gaba da ma ƙasar mu addu'a, su ci gaba da ma jami'an tsaro waɗanda a can wurare daban-daban suna ta fama saboda su kare rayukan al'umma, saboda su tsare wannan ƙasa tamu. To bisa ga wannan kuma sai muka ga zuwa wannan ɗan lokaci kawar yaranmu sun ɗan sa hankalinsu wajen shaye-shaye. To shine muke faɗakar da su wurin zaman su ba wurin inda aka shaye-shaye ba ne. Ƙasar Nijar tana alfahari da wannan matasa nata. Kenan abin da muke so da su, su kama hanyar makaranta ko ta allo ce ko kuma ta zamani.
Gashi Ubangiji Allah ya kamu mun je mun yi idi mun sabka lafiya. Kuma abin da za mu yi sai dai mu kawo babbar godiya, babbar godiyar mu zuwa gawa, zuwa ga al'umma gaba ɗaya ta Nijar, zuwa gawa, zuwa ga al'umma gaba ɗaya ta region kin Zinder, zuwa gawa, zuwa al'umma musamman ma ta nan ville kin Zinder, wanda da su muke kwana muke tashi.
Lokaci ne wanda ya kamata Allah ya sa mun yi ibadunmu, mun yi ta'addu'o'i akan wannan zaman lahiya a ƙasarmu. Jami'an tsaronmu da suke hilin daga, muna ta addu'a Allah ya ƙara ba su nasara, ya ƙara ba su jimriye haƙurin kare talakawa.
Kuma da cika aikinsu na ƙasa. Shugabanninmu da suke can ƙoli-ƙoli, muna musu fatan Allah ya hore musu lafiya, Allah ya hore musu adalcin da za su zamanto sun shiga kurcin Allah ya kare su, kuma ya ƙara hore musu nutsuwa saboda a samu a yi jagoranci na gari.
Rana ce ta farin ciki, abin da fata Allah shi karɓi ibada da an kai, Allah shi gafarta ma kowa da kowa da zunufansa. Fata kuma ƙasar mu Allah ya kawo kwanciyar hankali, ya ƙara kawo kwanciyar hankali, magabatan mu Allah ya ƙara haskaka musu cikin aikin su.
Allah ya ƙara ma ƙasar mu kwanciyar hankali, shugabannin mu Allah ƙara musu lahiya. Alhamdulillah, mun yi sallah lahiya lau, kuma Allah gwada mu tabbata lahiya.
Ina mika safifiyar godiya ta da dukkanin al'ummar musulmi wanda suka sallata a yau, kuma a sahun gaba President de la Republique, Chef de l'Etat Bazoum Mohamed, ina yi mishi fatan alkhairi. Zan yi amfani kuma da wannan dama in isar da safifiyar barka da sallah ta ga mai alhurma sarkin musulmi Sultan Abubakar da dukkanin kuma ma'abuta addinin wannan namu na Islama na duniya gabaki ɗaya. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya amshi ibadunmu, ya sa mun yi asa'a. Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan azumi da muka yi a mizanin mu na alkhairi, ya zame mana damar da Allah zai gafarta mana manya-manyan zunubanmu da ƙananan mu gabaki ɗaya. Allah ya sa aljannar firdausi ce makomar mu. Ina yi ma dukkanin al'ummar musulmi barka da sallah.
Albarkacin wannan sallah dai har wa yau a jihar Maradi, tun a ranar jiya lokacin jajibir kenan, Alhaji Sabi'u Mai Ruqiya ya yi wani ƙoƙari na ba da wani taimako na shinkafa da kuma rarraba nama na jajibir zuwa ga mabukata na yankin Maradi domin taya su wato samun gudanar da sallah a cikin walwala da kuma wadata. Sanda na Tahi da Isufu Samaila sun haɗa mana rahoto akan wannan taimako da ya bayar.
Albarkacin wannan sallah ta alfitar a bana, kamar yadda ya saba, Malam Sabu'u mai maganin shaidanu ya yanka shanu biyar da keɓe shinkafa tan 2 domin rarraba su ga iyalai masu ɗan ƙarfi da ba su damar su yi jajibir.
Ba abin da za ka yi ma ɗan adam a rayuwa ka taimake shi illa ka ciyar da shi ko ka ba shi kiwon lafiya ko tsaro, ma'ana abin da shugabanninmu suke yi. To mu kuma ba mu da ƙarfin harkar kiwon lafiya ko kuma harkar tsaro, amma muna da bakin gwargwado, Allah yana ba mu dama mu sai abinci ko shanu mu saye mu yanka a ba bayan Allah. Shi wannan tallafi dai shekaru da ɗan dama ina yin shi, kuma kun ga ai magani ne nake ba da na iska. Wannan kuɗin su ne in aka yi min bayan Allah magani, kuma su ne sai nake yin asusu ina tarawa. Sallah karama, sallah babba, sai in sai shanu da abinci, sai in saye, sai in ba mutane sadaka. Da shanu da shinkafa na miliyoyi ne aka sayi, ba gidan da ake tsallakewa. A taƙaice zai kai shekara 10 ana yi.
Talakawan da suka amfana da wannan tallafin sun yi ta wallafa yabo tare da godiya ga Mallam Sabi'u, mutumin da suka bayyana da cewa mutum ne mai tausayi da jin kan jama'a tare da kawo musu ɗauki a duk lokacin buƙata.
Kuma na yi murna abin da ya yi, na ji daɗi ƙwarai, haka Allah yake so. Da ni ma na ansa ga nan taimakon da ya yi duka komai da shinkafa da nama ga sanani, godiya nake yi.
Nama da shinkafa sarrafa ma iyali albarkacin watan Ramadan. Da Haji Sabu mai maganin shedannu, muna godiya.
Alai Sabo dama ya jima yana wanga abu, ya kai shekara kusan 15 yana ta sayan shanu kawai sa takwas ko biyar yana yankawa yana ba taimaka mutane. Kuma banda nan ne ma ƙauyen su ma dan matan duk ya sayi ya ba da. Kina ba abin da za mu ce mishi sai mu ce Allah ya biya shi, Allah ya ƙara ɗauka shi, kuma Allah ya ba da wannan lada ta azumi da yayi, Allah ya ji kan uwayen shi da suka rasu.
Layin jerin irin wannan aikin na alheri da Alhaji Sabi'u mai maganin shaidanu ya yi a nan jihar Maradi yana da tsawo sosai, musamman a karamar hukumar Dan Gulbi cikin gundumar Dakoro. Kama daga lallaba injinan nika tahuna a cikin garuruwa 21 zuwa sauran ayyukan dawafi da taimakon juna. Duka wannan don kawo ɗauki ga yunkurin magabatan jamhuriya ta bakwai a sahun gaba, Bazoum Muhammad, da kuma mara ma mataimaki na farko na majalisar dokoki Alhaji Kalla Hankurau, wanda shi ma tsaye yake haikan ba dare ba rana domin biyan bukatun jama'a.
A jihar ta Maraɗi har wayo mu sanar da ku cewa kamar yadda aka saba kuma ya zamo al'ada, idan aka ce jajiburin sallah ana gudanar da shagulgullan wato babbar sabgar nan ta hawan ƙaho. A wannan karo ma an gudanar da ita a fadar mai martaba sarkin Katsinan Maraɗi. Ga kuma rahoton da abokan aikinmu daga Maraɗin suka aiko mana.
Kamar yadda aka saba a bisa al'adu na iyaye da kakanni a masarautar Katsinar Maraɗi da ke nan huskar jihar Maraɗin, da zaran an ce jajibirin sallah, Sarkin Fawa da jama'ar sa kan gaba yari na masarautar Katsinar Maraɗin nuna hawan ƙaho da matasa majiya ƙarfi 'ya'yan gado ke nuna al'adunsu na gida. Bikin na wannan shekara 2023 ya gudana ne inda aka saba a nan garkar mai martaba Sarkin Katsinar Maraɗi Dan Baskore Sultan Ahmed Maremawa Alizaki, gaban taron al'umma da suka hada da hukumomin bariki, kan gaba gwamnan jihar Maraɗi Malam Sha'ibu Abubakar, da mashawarci na biyu na fadar majalisar da'irar birnin Maradi, da sauran 'yan kallo da suka fito lungu da sako daga cikin jihar Maraɗin don ci da idanunsu a bisa wannan al'ada. Matasa dai guda huɗu ne suka yi nasara a wannan safiya, suka nuna hazaka a matsayin su na 'ya'yan gado halali garagu. Gaban sultan na Katsinan Maradi Ahmed Alzaki, Sarkin Fawa Alashi Idi Kalele ya yi kirari na gado kamar yadda aka saba tun iyaye da kakanni. Abinda ya dawo a nasa ɓangare, Sarkin Katsinan Maraɗin mai ci a wannan lokaci Sultan Ahmed Arzaki ya yi mashi riga da ya ciki da balaluwa da rawani tare da bashi doki kyauta kamar yadda al'adar masarautar Katsina ta zayyano tun fil azal. A rufe dai wannan wasanni ne na hawan kafo tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi Malam Sha'ibu Abubakar da tawagarsa domin isa a motarsa komawa a wurin sa na zama, tare da kuma ba da izinin yanke wannan sa kamar yadda al'adun 'ya'yan rinji suka ba da.
Yanzu kuma sai mu zo muku da maimaicin sanarwar da Majalisar Koli ta Musulunci ta fitar a ranar jiya dangance da godiya ta musamman da kuma jinjina ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a game da ƙoƙarin da yake yi na kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar, hasali ma ire-iren yadda yake sauraron koken jama'a kuma ya shahe musu hawaye. Ga dai ƙarin bayani a cikin sanarwar da suka fitar kamar haka.
Godiya ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum saboda aikin da malamai suka ga lalle yana ma musulmi aiki kwa. Muna tuni ga al'umma musulmin Nijar. Malamai sun samu muƙabala da shugaban ƙasa na Nijar. Wannan muƙabala ta ba su dama suka ƙaddama buƙatocin al'umma musulmin Nijar. Cikin buƙatocin nan, abin da ya shahi haraka makarantun nan ƙanana da ake nan ga yi sahe da marice, suka tambaya saboda a kawo sauƙi saboda su samu su yi azumi a cikin sauƙi. Mun haɗu da shi 2 ga watan azumi da maraice ran Juma'a, amma ko da mun ka hita wannan buƙata sai ta tabbata, tunda asibiti mun ga wannan takardar da ake ta Juma'a na an kai ta kenan, radda mun ka tambaya ran nan an kai ta. Saboda haka nan ya cancanta mu gode mishi saboda shugaba na mai sauraron al'ummar shi. Cikin wannan bukatocin kuma akwai abin da malamai suka lura bisa abin da ya shahi sha'anin haji, tsada ta haji. Saboda haka nan malamai suka miƙa tambayar su wajen shugaban ƙasa, suka ce shi diba shi gani ƙaƙa ya kamata kowane Alhaji a ba shi tallahi saboda shi samu shi kammala hajjin shi cikin sauƙi. Haka kuma wannan tambaya shugaban ƙasa ya yi ma al'ummar Nijar, ya saurari malamai, ya ma kuma al'ummar Nijar. Saboda wannan aiki da shugaban ƙasa ya yi ma al'ummar Nijar, malamai suka ɗauki wannan dama da sunan majalisa ta musulunci suna ƙaddama mai sahihiyar godiya, suna ƙaddama mishi goyon baya 100%, suna mishi addu'a Allah shi ƙara ba shi kuzarin ɗaukar irin waɗannan niyoyi masu kawo alkhairai a cikin ƙasa, niyoyi waɗanda suna shahe hawayen al'ummar ƙasar Nijar.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, na Zainabu Ahmadu na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri a nan ne nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum. Barka da sallah.